Najeriya na samu gayan nan da tuni sai dai wani ba shi ba wallahi.
Ni na sani wallahi jagwale, na sani za ta.
Hey Guruzas, an shi wannan.
Kamar yaya ku fito da sabgan nan mana ai.
Kawai kullum sai daga nan Garba mana karafuna muna fita mana sai da ranmu kawai kuma magana kayan aiki sai ka dinga yin wani gefe da su ƙarya ne wallahi.
Sai ƙaramin mai
Ƙaramin mai gida. Mai gida ƙaramin.
In alajin ya gama kai za ka dora.
Ai mulkin Najeriya gado.
Eh, da ya gama sai kai.
Da ya gama kai za ka dora, ba wani shege. Duk wanda ya nemi ba da matsala an kore shi.
Gaskiya kuna burge ni.
Allah ya biya.
Kaji me yake da ƙaramin mai. Kaji wai muna burge shi. Muna burge shi.
Allah ya biya yaro.
Allah ya biya.
Wai muna burge shi.
Muna burge ka ko?
Wai muna burge shi fa.
Wai mai gida ne?
Ko ba haka ba ne?
Ya masa dai kan toma.
To barayi barayi.
Kai wani irin yaro ne, me yasa baka lissafi? Ya zaka je wajen wayannan yan iska?
Baba 'yan iska wani wajen gaska ne.
Waye gaya maka? In ma wajena suka zo wani mahaukaci ne zai da ɗansa ya zama irin wayannan yara? Kar in ƙara gani idan sun zo gidan nan ka ce zaka shiga cikin su. Dan hauka ka riƙa zuwa ka riƙa cewa suna burge ka. Kana ji na ko? Shiga gida.
Dan uwa ne kai, ku riƙe dan uwa ne da Allah kai menene haka?
Kai ya za ka shigo mana haka?
Allah wani gaye ne
Wanda Garba ne sai ya
Allah kawai ba da mai sa.
Kana da matsala gaskiya.
Wai ga Allah.
Kai komai aka hada da kai sai ka makara.
Ungwanan da Allah
Ba ne mai tsaka riƙe nan.
To Allah ne taimake ka da suka zan kawo.
Sai mai gida. Allah dai ya taya.
Wannan rabu.
Sai mai gida.
Fitowa.
Kiyaye
Mai gida.
Ya haka? Wannan irin tsari ne. Yaya za ku zo min cikin gida ku keto cikin unguwa inda nake da mutunci da makamai tsirara haka har mutane su iya gane cewa ina da alaka da ku mutanen banza?
Mutum akan aikinsa shine dalili.
Gaskiya ne kan toma.
Nake gaya ma komai yana tafiya daidai a wajen. Kawai yanzu ma wani kayan aiki muka zo mu ƙara a wajen ka. Amma kamar an cinye zaɓen ne.
To ni ba a kyauta min ba, ba a kyauta mini ba, ba a kyauta min ba. Ya za a zo min sai ku sa abin a ku samu wani ɗan buhu haka sai ku ɓoye makaman ko ku sa su a jiki. In abu ne kowa ya gan ku zai ɗauka so lokacin damuna ne ko tumu ne aka ɗauko, a'a ko ɗanyen masara ce aka kamo. Amma tsakani da Allah ku taho da makamai haka da rara. Kullum a masallaci a wannan na shiga masallaci Allah Allah ake a daga liman sai ni sahun farko, amma ku ɗauko wannan makaman ku taho min cikin gida kuna saboda ku zama mun da mutunci na. In kuna ku mutuncin ya zube kuna karɓar kuɗi, ni sai ku bari ni sai fa mun samo fa muke neman ku kuke abin da kuke. A ya za ku yi min irin wannan abin?
Ai saboda tsaro ba dan tsoro ba ko?
Shi ne cikon aikin ma mai gida.
Kuma a san mutum a san aikinsa.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ni ba na son irin wannan abu.
Gaskiya ne. Ka yi haƙuri mai gida. Yanzu me abin yi?
To ai abin yi, na san duk abin da yake damu kuma ni na san yadda nake zaune da ku. A duniya ba taɓa ganin mutanen arziki irin ku ba. Mutanen da idan suka ɗau caji suka ɗau saiti, abin da ka sa su da wanda ma baka sa su ba sai sun gudanar. To na san me yake damun ku. Ni dai na san ta ɓangare na ba abin da kuke rasa. In kuma akwai wani abu da kuke ganin na gaza muku, to ku yi bayani zan gyara, za kuma ɗora. An tanada abubuwa, duk wani abu da zai sa ƙwaƙwalwarku da tunaninku ya tafi. An tanadi kayan aiki. Kuma ina jin daɗin yadda mutane suke fahimtar in muka ce kayan aiki. Ka san kayan aikin fa kala uku ne, mutane ba sani. In aka ce kayan aiki, akwai na kuɗi, akwai kayan aiki na ɗan abubuwan da ake afawa da wanda ake sha, akwai kuma kayan aiki su ne wa'annan a hannunku. Saboda haka abin da nake so da ku, idan kuka je wajen zaɓen nan, mu muke da nasara. Ganin kuma a wajen, ganin kuma a wajen, to zai iya bunƙasa wajen a daɗa firgita da mu. Wajen zaɓe ku tsaya tsayin daka, in aka zo ana ƙirgawa ko ga muna da nasara, kar ku bari a ƙirga nasu. Idan kuma ku ga cewar za a mana kitimurmura, Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah. Allah ya sa a cikin ku a ce akwai wani kanin baban wani ko kanin ubansa ko dan uwan babarsa a wajen wanda ya kai shekara 70. Ku daure ku cije kuɗin wannan aikin daban ne. Ku sauke mai hannu. Kowa ya taro tsaye ku ɗauki akwatin.
Wannan ba komai ba ne.
Kuma magana ta Allah, magana ɗan sanda, ban aka fita filin zaɓe ba abin da suke wa mutane.
Ka gaya mai.
Ba abin da suke, sai dai mu kwaci kanmu fa ko mu dinga sai da ranmu.
Ba wannan ne matsala ba, in an tungume mu fa.
Ba wani ma'aikaci da ya isa idan kun yi aiki ya ce zai biya muku. Dan ma'aikatan nan mun riga mun gama da su, shi kansa DPO ɗazun nan mun yi waya da shi. Na gaya mai cewar a ɗaga ƙafa. Kai kai kai, bari mana. Ha?
Kiyaye ka.
Ya za ka riƙa wawwasa mun wuƙa daidai ƙafata, zakara ne ni?
Mai gida, za a yi yadda ka ce.
Yawwa.
Amma abu ɗaya nake so kai mana dan aikin nan ya fi kyau.
Ta.
Yaron nan Haidar yana kaunan mu.
Gaskiya ne.
Ya kamata a bamu shi mu tafi da shi saboda ganin mu da yawo a filin zaɓen ma zai ƙara mana martaba.
Wani kwarjini ba.
Abin zai zo da salo.
Haidar.
Yanzu ya zo ya ce wai muna burge shi, muna burge shi.
Haidar ɗin.
Haidar ɗan wajen ka mana.
Wai wannan ɗan ƙaramin yaron?
Kwarai kuwa.
To idan ku ba ku da hankali, ni da hankali na. Ko yaƙi ake na addini, ƙananan yara da mata da tsofaffi ba a sasa a ciki. Yaron da nake kashe kuɗi wajen karatu, ɗan ƙanƙanin yaro zan ɗauka in ba ku shi ku tafi wannan iskanci. Yaron da duk duniya ba wanda nake so sama da shi. A? Ko in iyayenku ba su damu da halin da kuke ciki ba, ni kuwa zo ku ce in ɗauko ɗana? Da Allah, da Allah, wannan ba fa magana bace. Da Allah wannan ba magana bace. Da Allah kana ƙara kawo min irin wannan magana. Da Allah ku da Allah, da Allah bana son irin